Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, a wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku wani cin karo da juna ko kuma fahimta daban-daban tsakanin malaman Wahabiya Salafiya Izala guda biyu, wato Malam Turayam Kano da kuma Malam Asada Sokoto. Malam Murtala Asada Sokoto. Za ku ji Malam Turayam ya fito ya bayyana cewa Annabi yana zagi, inda shi kuma Malam Murtala Asada ya fito ya ƙaryata, ya ce ƙarya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa zagi ba. Wa'anda ma suke sauraron sa, wa'anda ma suke sauraron malaman da suke faɗi cewa Annabi yana zagi, su da kansu a zuciyarsu ma sun san ba haka maganar take ba. Insha Allahu za mu kawo muku wannan tattaunawa tasu guda biyu da suka yi. Shin a tsakanin wa'annan malaman guda biyu, ‘yan uwa, bayanansu guda biyu, wanne za ku ɗauka, wanne ne na gaskiya? Bara dai mu kawo malaman nan guda biyu a ji maganganun da suke yi, sai mu biyo ta haliki, kuma sai mu ba da wa ‘yan uwa dama a comment section kowa ya faɗi ra'ayinsa a comment section. A yi sauraro da kallo lafiya.
Amma annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ku akwai wawa.
Waɗanda kun kaji sun ce manzon Allah na zagi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙaryata sun kawo manzon Allah. Su sun san ƙaryata suka yi, masu sauraron su sun san ƙaryata suka yi. Amma abin da zai baku mamaki, don Allah ya kamata malamin addini ya siffantu da ƙarya? Ya kamata ya siffantu da ƙarya?
To ‘yan uwa, an ji yacca malaman nan guda biyu suka yi magana wadda ta ci karo da juna, inda shi Malam Turayim an je ya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zagi, har wani hadisi ya kawo wanda yake nuna yake ƙarfafa hujjarsa, wanda shi kuma Malam Murtala Asada Sokoto ya fito ya ƙaryata maganar Malam Lawan Turayim, inda ya nuna cewa ba wani ba Annabi sallallahu alaihi wasallama baya zagi, da sauran dai maganganu da aka ji. Mu dai a nan abin da ni zan iya cewa a nan, malamai da yawa mafiya rinjaye sun tafi, ni dai da na sani da na ji, sun tafi akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama fa baya zagi. Wanda amma dai ba Malam Lawan Turayim kaɗai ba, akwai malaman da su ma suka fito suka bayyana cewa Annabi yana zagi. Kamar ba zan manta ba Malam Bello Yabo shi ma ya fito ya bayyana cewa Annabi yana zagi. Sai dai kuma idan aka duba ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, malamai sun gaya mana cewa Allah ya wanke shi, ya wanke shi Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah bai taɓa laifi ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa inda ma zai yi laifin ma an yafe masa. Saboda haka zagi, kowa ya san zagi cewa laifi ne. In aka ce Annabi yana zagi, to kenan Annabi yana laifi kenan. Saboda sannan kuma malamai ƙararar da mafiya rinjaye sun fito sun bayyana mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa zagi ba, bai taɓa zagi ba, haka suka je ce. Sai dai kuma magana ce ta ilimi tsakanin malamai. Shin ƴan uwa, muna son mu ji ra'ayinku a comment section. Shin da maganar Malam Lawan Turayim da maganar shi Malam Murtala Asada Sokoto, kai a ganin ka wacce ce gaskiya? Kai a ganin ka wacce ce gaskiya? Muna so da Allah ƴan uwa ku bayyana mana wannan a comment section don a tantance gaskiya.